Auren mata biyu. Haka a cikin dokan nan, duk wanda ya karanta dokan nan, abin da ta ce, idan za ka aurar da 'yarka ta kai shekara 17, ba ka buƙatar izinin kowa. Idan ba ta kai shekara 17 ba, ka je gaban alƙali ya tabbatar ba cutarwa. Yanzu jama'a kun saurari abin da mataimakiyar kwamandan Hisba ta faɗa. Wannan shine abin da yake faruwa. Mu muke aiki da al'umma. Da kafin da zo wannan matsayin ina ganin abin nan a takarda. Ana zancen poverty levels, ana zancen families living on less than $1 a day, ana zancen literacy. Wannan a takarda ne, duk kuna yi a takarda. Sai ka zauna a matsayin sarki ko hakimi ko mai unguwa ko shugaban Hisba, ka ga abin da yake samun 'ya'yan mutane da ake aurarwa. Sannan za ka san hakikar abin. Dukkaninmu nan ba wanda ya san wannan. Gashi ta gaya mu, a ɗauki yarinya 'yan shekara 53, a mutum ɗan shekara 53 ya auri yarinya 'yan shekara 12. Wataƙila ma tana makaranta aka ce ta daga makaranta. Ya gama lalata ta har ƙarshen rayuwa. An yi masa magana ya ce mace roba ce. To, hajiya da kika ce kada a yi doka, wannan yarinyar me gatanta? Yaushe za a daina? Tunda mutane sun nuna ba su da hankali, waliyai sun nuna ba su da tunani, da mazan da surukan ba su yadda kika yi magana, dukkanin abin da muke gani kenan. Menene laifi a ce an sa wani step? Ba hanawa aka yi ba. Kafin ka yi, kawo ta gaban alkali, alkali ya tabbatar cewa ba cutarwa a cikin auren nan. Menene laifi a cikin wannan da har ya zama yaki? Ba haramta ba. Mun fi so a bar mu kawai mai abin da muka ga dama.